Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sha'awar Yaro kashi na 18. Kuka na fara mai taɓa zuciya. Sai na ji kukan nawa na zama biyu. Daga idona na yi na ci karo da ummana tana kuka tana cewa, "Salma, ke ce ƙaddarata, amma me kika yi min na sakayya a rayuwa? Mun miki aure da fatan zama lafiya da kuma biyayya gare mu, sai kika mayar da gidanki wuta, kika ƙuntaci mijinki, kika azabtar da shi. Salma, duk abin da kika gani a nan bai kai rabin kwatan azabar da Ubangiji ya tanadar miki da masu hali irin naki, idan har kuka koma gare shi ba ku tuba ba. Miji babban abu ne, ba na rainawa ba ko wulaƙantawa, haka iyaye ma." Hawaye ne ke zubowa daga idanuwana kamar ruwan sama. Na buɗe baki ina son yin magana, ina son na roƙi ummana gafara, amma sai na neme ta na rasa. A daidai lokacin na farka daga barcin da ya ɗauke ni a ɗakina bayan na dawo daga ɗakin Mus'ab. Ihu na saki, jikina na rawa, gumi ya jiƙe ni sharkaf. Zuciyata kamar za ta faso ƙirjina ta fito. Miƙewa na yi ina kuka kamar zan shiɗe. Ya Allah, na yi kuskure, na yi kuskuren haɗa ƙiyayya da aure, auren da kai ka zaɓa min. Ya Allah, ka gafarta min. Na raina iyayena, na tauye haƙƙin mijina. Ka bani damar gyara. Addu'ar da na shiga yi kenan ina kuka. Tashi na yi cikin sauri na shiga banɗaki, na ɗaura alwala, na tada sallar nafila. Bayan na idar na ɗaga hannu sama na fara addu'a. Ya Allah, ya Ubangiji, kai ne mai gafara, kai ne mai jin ƙai. Wallahi na yi kuskure, na yi sakaci da ni'imar da ka bani. Na wulaƙanta iyaye da mijina wanda bai cancanci haka ba. Allah, ka gafarta min, na gaza, na raina su, na tsaya akan girman kai da ƙyama. Amma yanzu na gane, ya Allah, ka wanke ni da hawayen tuba. Ka tsarkake zuciyata daga hassada da ƙyama. Ka cire wannan ƙiyayyar da ta hana ni ganin alkhairi. Ka zare min wannan abin da ya rufe min ganin alkhairin mijina. Ka sake zuciyata kamar yadda kake sake-saken shuke-shuke a lokacin damina. Ka juya ni, ka bani damar yin gyara akan ɓarnar da na yi. Ya Allah, ka sanya wa iyayena su yafe min. Ka sa mijina shi ma ya yafe min. Ya Allah, ka sa mijina ya yafe mani wannan abin da na aikata. Ka sa mijina ya ji tausayina, ya yafe min, ya nuna soyayya a gare ni. Ka maida wannan auren daga tilas zuwa rahama, daga wulaƙanci zuwa soyayya. Ka bani ƙarfi da hikima da ladabi na zama mace ta gari. Na gaji da yin girman kai, ya Allah, na gaji da rashin biyayya, wallahi na gaji. Na fashe da kuka mai ƙarfi daga can cikin ƙasan zuciyata. Na jingina kaina da katakon gadona. Zuciyata na bugawa da sauri, ina jin wani haƙi. Zuciyata na ƙuna da tsoro da nadama. Duk wani abu da na taɓa yi nake ɗauka bai komai ba ne, yanzu ya dawo min da nauyin zuciyata kamar dutse. Ya Allah, idan kana da hukunci a kaina, ka sauya min ya zama rahama. Idan ni ce jarabawa ga mijina, ka mayar da ni salama gare shi. Ka juyo da ni don Allah. Kai ne mai canza zukata, ka zare mun ƙiyayyar da na sa wa zuciyata. Na ƙara rushewa da wani kukan mai kamar zan shiɗe saboda nauyin da na ji zuciyata na yi min. Na rusunar da kaina ƙasa ina ci gaba da roƙon gafara a wajen Sarki Mai Duka. 'Yan awanni kaɗan na ji wani sanyi yana shiga zuciyata. Na ji wata natsuwa wacce na daɗe ban ji irin ta ba. Na shiga ta. Wannan bijirewar da hajijiyar ya ɗauke ni gaba ɗaya. Kaina kamar an ɗauke dutsen da aka ɗora min, haka zuciyata ma kamar an zare wannan babban ƙarfen da ya tokare min komai. Wasai haka na ji kaina da zuciyata. Miƙewa na yi na nufi sif ɗina, wannan kalar da ya bani ranar da muka fita. Na ɗauka na buɗe. Ga matuƙar mamaki sai na ga wayar ƙirar iPhone 17 Pro Max, wayar da ake yi a yanzu.
Mus'ab ya cika mutumin kirki, ya cika miji na gari, na faɗa ina murmushi da hawaye. Kunna ta na yi ta kama bayan na sa ta a caji da akwai layi. Ina dubawa na ga akwai layi a ciki. Airtel wanda da alama an yi amfani da shi a ciki. Shi ya kamata na fara kira amma ban da lambar shi. Lambar Umma na da Abba na ce a kaina kawai, sai kuma ta Yaya Asma'u. Da sauri na shiga saka lambar, na san ita kaɗai ce za ta taɓa ni lambarsa kai tsaye akan dai Umma na ko Abba na. Bugu ɗaya ta ɗauka tare da faɗin "Assalamu alaikum." Amsawa na yi da faɗin "Wa alaikum assalam yaya, ni ce." Salma, na'am, na faɗa tare da fashewa da kuka. Salma, lafiya, me ya faru? Me aka yi miki? Kukan na ci gaba da yi sai da na yi sosai sannan na ce, yaya na tuba, na bi Allah, na bi iyayena da mijina, na gane na yi babban laifi, na yi kuskure ƙin yin biyayya ga umarnin iyayena da mijina, yaya na tuba. Alhamdulillah Salma, alhamdulillah. Addu'ar mu bata faɗi ƙasa banza ba. Salma, Allah ya miki albarka. Salma, amin yaya. Yaya, ina son kiran Umma na, ina son kiran Abba na, ina son kiran yaya Mus'ab amma ina jin tsoro. Salma, kar ki ji tsoron kowa musamman Abba, babu abin da zai miki, kowa zai ji daɗi. Turo min da lambar su har ta yaya Mus'ab ɗin. Shikenan Salma, ta faɗa tare da kashe wayar. Lambar Abba na na danna tunda daman ina da ita a kaina. Ina ni tana shiga hannuna yana fara karkarwa. Sai da na ji ta yi ringin biyu kafin ya ɗaga. Assalamu alaikum, ya faɗa da muryarsa mai sanyi. Hawaye ne suka fara gangaro min daga idanuna. Bakina na rawa na ce wa alaikum assalam Abba. Shiru ya biyo baya, na san ya gane wace a kan layin. Kuka na ci gaba da yi sai can yayi ya ce, Salma ke ce? Jan hanci na na yi cike da kuka na ce, ni ce Abba, ni ce Abba, don Allah, don Allah ka gafarce ni. Na yi kuskure, na saɓa umarninka, na yi abin da bai kamata ba. Na raina shawararka, na bijirewa zaɓinka, na kau da kai daga tsoronka. Sai kuma wani kuka ya ci ƙarfina. Cikin kukan na ci gaba da cewa, Abba na gane kuskure na yanzu, na fahimta. Na fahimci cewa kai ka fi sanin alkhairi a gare ni fiye da kaina, duk da ba kai kaɗai ne da magana ba. Zuciyarka ta fi nisan tunanin ka a kaina. Ka yi haƙuri Abba. Salma, me yasa kika yi haka? Me yasa kika ɗauka zan taɓa maki wani zaɓi da zai cutar da ke? Ni mahaifinki ne kuma rayuwarki da gaba ɗaya amana ce a gare ni. Shiru na yi ina sauraron muryar Abba na. Muryar da ita kanta kam saukar min da nutsuwa. Salma, na yafe miki, ban taɓa kwana da fushinki ba. Ba ke kaɗai ba, duk cikin 'ya'yana da na 'yan uwana babu wanda na taɓa kwana da fushinsa. Rayuwa darasi ce kuma idan kika koyi darasi to ki gyara gaba. Allah ya sa ki zama cikin masu tuba da gyara. Fashewa na yi ƙara yi da wani kukan sannan na ce, na gode Abba, na gode. Wallahi zan gyara, zuciyata ba za ta sake bijire maka ba, zan zama 'yar da za ka yi alfahari da ita. Ko hakan ma na yi alfahari da ke Salma, saboda kin yi laifi kuma kin dawo kin tuba. Ko Ubangijinmu yana son bayi mu yi musu tuba. Allah ya karɓi tubanmu baki ɗaya. Amin ya Allah Abba na, na faɗa tare da sauke wayata a kunne. Kallon su Abban ciki da su mama Abba ya yi. Daman lokacin suna ɓangaren Hajja baki ɗaya kan maman ciki ta dage ba za a yi wannan auren ba. To kin gani, kin gani, yanzu a yanda kika ji muryar Salma kin san ta tuba da gaske. Shiru Umma na ta yi wa mama. Zuciyarta fari sol da jin maganarta kuma neman yafiyar da nake. To yanzu ina so a janye wannan maganar ta auren Mus'ab. Hajja ta faɗa tana kallon su. Murmushi Umma na ta yi sannan ta ce, Hajja dama babu wani aure da za a yi. Kawai an yi haka ne domin a sanya mata tsoro kuma da alamu haƙar mu ta cimma ruwa. Dariya kowa ya daga haka suka ci gaba da hira. Har zuwa lokacin da Abba na ya fita sakamakon kiran da abokinsa ya masa.
Ji na yi zuciyata na gaya min na buɗe wannan takardar, a jikina nake jin ba za ta zama ta saki ba. Na duba na gani, tashi na yi na je inda ya ajiye ta. Gabana na faɗuwa, ƙirjina na dukan uku uku na ɗauka. Sai da na zauna kan gado sannan na buɗe ta, na ci karo da rubutu kamar haka. Amincin Allah ya tabbata a gare ki, ranki shi daɗe. Ina rubuta miki wannan takardar da zuciya mai cike da soyayyarki da kuma begenki. Salma, ban sake ki ba kuma bana jin zan sake ki. Zan iya zama da ke a duk irin ƙiyayyar da kike min. Wani sanyi na ji a raina tare da faɗin na daina ƙin ka. Ni ma zan so ka fiye da yadda ka so ni. Na ci gaba da karanta takardar. Sai dai Salma, zan ɗauki wata hanya mafi sauƙi a gare ni da ke. Ita ce zan ƙara aure. Salma, zan ƙara aure. Zan kuma tafi na barki na zauna tare da amaryata. Na gode sosai. Wani ihu na saki tare da yardar da takardar. Da sauri na lalubo wayarta na kira Yaya Asma'u. Bugu ɗaya ta ɗauka tunda ta gani lambar. Hello Yaya. Na faɗa cikin kuka. Salma, ya aka yi kuma? Abba bai haƙura ba? Wai aure Yaya Mus'ab zai ƙara? Shiru ta yi kamar ba ta ji na. Hello Yaya, magana nake. Shiru da ta ƙara yi ne ya bani amsar cikakkiya. Yaya, don Allah da gaske? Salma, kin yi wasa da damar ki, kin yi wasa sosai. Mus'ab na son ki kuma yana son ki. Amma kin nuna masa zallar ƙiyayya mafi zafi wanda kalamanki sai da suka nemi kashe shi. Aure zai ƙara, ina ga cikin satin nan ne ma bikin, bai faɗa miki ba? Kuka na fara wani sabo mai fitowa daga can cikin ƙasan zuciyata. Nadama da na sani suka cika ni. Ina son Mus'ab, ina ƙaunar Mus'ab, ina mugun kishin Mus'ab. Lambar shi da Yaya Asma'u ta turo min na shiga kira, sai dai gaba ɗaya a kashe bata shiga, kamar layin nawa ne aka yi blocking ɗin shi daga kiran, saboda na kira take faɗuwa. Wani irin zafi na shiga ji a ƙirjina kamar zafin wuta da gaurashi. Kuka na fara da ban san lokacin tsayuwarsa ba. Kuka ne da ya ɗaya ke ta fito min daga ƙasan zuciyata. Na yi wasa da damata, na kasance ƴa mara biyayya. Da ace na zama mai biyayya, da duk abin da zai faru da na samu alkhairi da ribar biyayya a duniya kamar yadda su Walida suka samu. Kuka na ci gaba da yi wa zan kira sa ya kira mun shi. Na faɗa na yi nadama, na yi da na sani. Kuka nake sosai da sosai sai da na gaji sannan na nemi Yaya Asma'u da ta turo min lambar maman ciki. Tana turo min na kira lambar, bugu ɗaya aka ɗauka. Na ji sanyayyen muryar ta maman ciki tana faɗin assalamu alaikum. Kuka na fashe da shi tare da iya amsa sallama. Salma, Salma ke ce? Ni ce mama, na faɗa cikin kuka. Salma, me ya faru? Kukan dukan ki yayi? Cikin kuka na ce a'a mama. Mama, kuyi haƙuri don Allah, na tuba, ba zan sake bijire muku ba. Salma, babu abin da kika yi mana, mun yafe miki. Mama ciki, mama ki yafe min don Allah, ko waya na kira shi, don Allah ki kira shi ki ce ya yafe min don Allah. Ko waya na kira shi bata shiga. Mama, ki ce mai na tuba don Allah, ina son shi wallahi. Murmushin jin daɗi ta yi sannan ta miƙa ma Umma harara. Su anti suka yi dariya. Shikenan Salma, zan ce ya kin yafe mai, shikenan ko? A'a mama. To menene kuma? Mama baya gidanku sati 2 kenan. Salma, ya gudu ne saboda tsoron kar ki mai wani abu. Mama, babu abin da zan masa wallahi, ina son sa sosai, don Allah yayi haƙuri. Shikenan Salma, ki tashi ki shirya ki gyara jikinki da gidan, gashi nan zai zo. To mama, nagode, na faɗa zan kashe wayar. Kina ji Salma? Ina ji Umma. Duk wani abu da kika san ya taɓa baki kyauta kiyi amfani da shi, kiyi amfani da kayan lefen ku. Ya ce da ni babu wanda kika taɓa amfani da shi. Shikenan mama, zan yi, har girki zan masa. Allah ya miki albarka. Amin, na faɗa tare da sauke wayar a kunne na. Na san na cancanci hukuncin kishiya a gurin Mus'ab saboda nuna mummunar tsana. Yanzu abin da nake fata shine samun soyayyarsa a karo na biyu. Tashi na yi na shiga gyaran gidan cikin sauri da natsuwa nake kowane aiki gaba ɗaya gidan. Cikin ƙanƙanin lokaci na gama gyaran gidan. Shinkafa da miya na ɗora, bayan na soya doya da ƙwai na yi farfesun naman rago. Na kuma yin pepper chicken na kaza, na haɗa masa lafiyayyen drink. Na jere komai kan dining, na je na shirya wata doguwar riga abaya mai kyau wacce tana cikin lefe Da aka kawo min lokacin biki ya bani da hannunsa, ban ma san ya aka yi ta zo nan ba. Shiri na yi tsaf gwanin ban sha'awa, na sha light make-up abuna, sai dai ganin awanni babu Mus'ab ya sa jikina ya mutu. Ina cikin wannan tunani ne waya ta soma ringing. Ɗauka na yi tare da sawa a kunne. "Hello Salma, fito bakin gate yanzu." Ban gane wanda ya yi magana, kamar dai Mus'ab kuma kamar ba shi ba. Mayafi na ɗauka na fita compound. Abdul ne mijin Walida. Da mamaki matuƙa nake kallon shi har na je inda yake. "Lafiya? Ina yayi Mus'ab ɗin?" "Shi ya bani umarnin ɗauko ki, mu je zaki gani." Shiga cikin motar na yi hankali na a tashe, ina ta faman tunani ko dai bai haƙura ba ko kuma a gida za a yi min faɗa oho. Har muka shiga cikin unguwarmu, unguwar da na yi matuƙar kewarta kamar ba zan sake shiganta ba. Kowace shekara 100 ban zo ba. Taron mutane na gani a ƙofar gidanmu da yawa. Nan da nan na buɗe baki cike da tsoro na ce, "Abdul, me ya faru?" Hannu ya sa ya nuna min Mus'ab bayan ya yi parking, sannan ya ce, "Zai miki bayani." Sauka na yi na nufi inda yake, ina idanunsa sun yi jajur kamar garwashi, da alama ya yi kuka. Inda yake na nufa ina sauri kamar zai tashi. Hannuna ya kama ya shiga jana zuwa cikin gida. Ko ban da hankali na san mutuwa aka yi a gidan Galadima, duba da irin mutane da kuma kukan da suke. Cikin gida muka shiga ɓangaren Hajja. Ba dai Hajja ba ce ta mutu? Na shiga uku, ina zan sa kaina da haƙƙin Hajja. Ganin Hajja da sauran 'yan uwa gaba ɗaya a ɓangaren Hajja ya sa na ji wani sanyi. Cikin cikani yayi zai juya. Kallon mutanen ɗakin da nake ɗaya bayan ɗaya ko zan ga wanda babu. "Umma na, Umma na," na faɗa a ruɗe. Hannuna ya nuna min ɗakin Hajja, alamar tana ciki sosai. Juyawa na yi na kalle shi a hankali, na matso inda yake. Nisful Hayat, na kira shi. Juyawa yayi ya kalle ni, bana iya tantance yanayin da yake. Mai ya faru? Sautin muryar Umma na na ji bayan ta sauke wata nannauyar ajiyar zuciya, sannan ta ce, "Kar ka tafi ka bar ni, kar ka tafi ka bar mu. Alhaji, yaranka Salmanka, Asma'unka da su Muhammadu ka ce za su rayu da mu, za ka zamo bango a gare mu. Alhaji, idan ka tafi ina za mu sa ranmu? Ina 'ya'yanmu za su sa ransu? Suna tafi ƙasa ji kake tim." Da sauri Mus'ab ya yo kaina tare da rungume ni cikin jikinsa kamar wani zai ƙwace ni. Cikin kuka nake cewa, "Abba na ne ya mutu, Abba na ya mutu, Abba na me yasa? Abba, me yasa zaka tafi da wuri? Abba, mai muka yi maka zaka tafi ka bar mu da wuri? Abba, daɗin mai za mu ji a duniya idan babu kai? Abba, don Allah ka dawo. Abba, kar ka tafi ka bar mu. Abba, kai ne gatan mu. Abba, kai ne jagoran mu. Abba, yanzu ba don Allah. Abba, ka yi alfahari da ni ko sau ɗaya." Matse ni Mus'ab ya yi ya sake a jikina yana kuka sosai da sosai kamar yadda kowa na ɓangaren Hajja ke yi. "Salma, Abba ba zai mutu ba fa. Abba ba zai dawo. Abba ba zai mu tafi yanzu ba. Abba shine bangon mu gaba ɗaya. Abba shine ƙarfin gidan Galadima. Wallahi Abba bai mutu ba." Muryar Walida na ji. Da sauri na ƙwace jikina daga kan Mus'ab na yi inda take tare da rungume ta ina kuka ina faɗin, "Walida, don Allah kar Abba ya mutu." Muryar wani kawun su Abban mu kaji ya ce, "Za a shigo da gawar, ku yi sallama da shi." Ji na kamar ya buga min guduma a kaina jin ya kira Abba na da gawa, amma ban iya magana ba. Aka shigo da makara ɗauke da Abba na a kwance ɗaure da farin likkafani. Da sauri na yi wajen su suka ajiye shi ina kuka ina faɗin, "Abba na, yanzu kai ne ka tafi ka bar ni, ka tafi ba tare da ka yi min kallon ƙarshe ba, kallo a gidan mijin da ke gidan mijina cike da soyayya. Abba, har yanzu ina jin sautin muryarka yana kira na da 'yar aljanna. Yanzu fa shiru shiru. Abba, bazan ƙara ji ce maka komai ba." Wata ƙwalla ce ta cika min ido. Mus'ab ya zo ya rungume ni. Kowa na zagaye da Abba na yana masa addu'a cikin hawaye. Yaya Asma'u dai na ɗakin Hajja ta suma gaba ɗaya. Sadiya ma ta faɗi tunda ta ji an ce wai Abba na ne ya mutu. Abban ciki ko an ce kwatantawa ma ba a yi yadda ya koma.
Yana kuka kamar ƙaramin yaro. Yanzu ma ana tunanin hawan jininsa ya tashi, ana kira masa likita. Mus'ab ne ya ƙara rungume ni ina kuka. Na ci gaba da cewa, Abba na, ni ba zan iya ba. Ban san rayuwa ba, ban san komai ba. Ka yi min komai, kai ne jagorana, ka fi zama uwa fiye da uba. Kana tare da ni ko da yaushe Abba. Me yasa za ka bar ni da wuri haka? Me yasa ba za ka jira na dawo na rungume ka ba, na ce maka na gode ba? Na gode da kyautar mijin da ka bani Allah. Na gode da ka bani rayuwa da tarbiyya da soyayya Abba na. Na gode. Ɗago idanuna ne na kalle shi kwance cikin likafani. Abba na, ka tafi. Abba na, ka tafi da damuwa. Na yi maka laifi Abba na. Ka fusata da ni Abba na. Ka yi fushi da ni. Ji nake kamar har yanzu ban nemi gafarar ka ba Abba na. Don Allah Abba, ka yafe min idan ruhinka na jina, idan kana kusa da ni ka gafarce ni. Na maka rashin biyayya a wasu lokuta. Ina son ka Abba na har abada, har abada. Zan riƙe sunanka, zan riƙe tarbiyyar da ka bani da umarnin da ka bani Abba. Ruhinka ya samu rahamar Ubangiji Allah Abba. Na yi alƙawari zan yi rayuwar da za ka yi alfahari da ita. Zan zama abin alfahari gare ka domin kai ba kowane uba ba ne, kai uba ne na gaske.